Sun so mu so na gaskiya. Gaba nake dubawa idan zuciyarsu ta kasa ɗauka. Shi yasa a karo na biyu zan sake sadaukar da ke wa ɗan uwana, wanda na amince da dattakunsa da kuma riƙo da zai miki na gaskiya da amana har abada. Ina raye ko ba na raye, wato ya Awwal. Ɗago kai ne ina zaro ido, amma bakina ya kasa furta komai. Sai ido da Aisha, idan kin ƙaunaci ɗan uwana, kin gama min komai a rayuwarki. Idan kin aure shi, kin gama cika min burina a duniyar nan. Saboda ni dai aurenmu ya samu makasa da yawa, kuma ba zan so wani daban ya zo ya aure ki ya kasa riƙe mana mama ba. Shi kuma wannan ɗan uwana ne, ba mama ita ɗaya ba. Ko sun kai mama ita ɗaya ba, ko sun kai 100 ne, ko sun kai 100 ne, yana da zuciya mai kyau da zai iya riƙe ku. Fata na dan Allah Aisha, ki je ki yi tunani da shawara, zuwa gobe sai mu yi magana da ke. Amma dan Allah kada ki sake son zuciya. Amma magana da ke. Amma dan Allah kada ki saka son zuciya. Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki duniya da lahira, Ishin Eji. Ya ƙara faɗi da murmushi bai kai zuciya ba. Hawaye ne yake ta ambaliyan da muka yi ba, dan na san Ummin tana can falon Abba. Shigowar mama ne ya nuna min da ya Abba. Shigowar mama ne ya nuna min da ya shigowar mama ne ya nuna min da cewa ya tafi. Kuka sosai na yi a ranar. Haka wurin ƙarfe 10 na dare, Ummi ta shigo ta same ni. Ina kwance na yi kuka. Shigo ta same ni.